أعوذ بالله السميع العليم. أعوذ بالله السميع العليم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda ya sake sada mu a wannan yammaci na Juma'a, wanda 26 ne muke jin ga watan Zulhijja, Juma'a kenan ta ƙarshe a wannan shekarar hijiran ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sabon wata da za mu shiga nan da 'yan kwanaki kaɗan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara mana albarka. Abinda muka yi na ƙwarai a cikin shekara mai fita, Allah madaukakin sarki ya karɓa mana, inda muka kuskure kuma Allah ya kai mana. Shekara mai gabatowa kuma Allah ya sanya mu shige ta cikin nasara da imani da aiki na ƙwarai da samun yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kuma samun rayuwa kyakkyawa da tsari daga dukkan fitintinu. Yau ita ce ranar da muka dawo wannan karatu, duk da yake an ɗan samu tangarɗa kasancewa na maganar hadari, domin har an janye karatun ma daga baya kuma na samu labarin cewa duka jama'a an zo, da haka nan gara a zo ɗin ko da minti 10 ne dai ya zama cewa an tunatar da juna. To idan za a tuna karatun da muka yi na ƙarshe, mun yi a cikin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake kira Ar-Rabi' bin Ziyad Al-Harithi, daga shafi na 415 zuwa 422. Mun gama karatun gabaki ɗaya, kuma ga al'ada yadda muke yi shine bayan mun gama kowane sahabi mukan tsaya sai mu yi waiwaye, mu duba baya, sai mu ga wane darussa ne muka koya a cikin rayuwar shi wannan sahabin, domin ya zama cewa karatun ya zama kai tsaye, ba kawai kamar karatun jarida ba, zama an fitar da wasu darussa wanda mutum ya koya, wasu abubuwa da mutum zai riƙe a cikin rayuwar wannan sahabi domin ya zama masa guzuri, shi ma ya kyautata rayuwarsa da kuma irin nasa abun nan ayyukan na rayuwa, da kuma yadda zai gyara alaƙarsa da Allah Maɗaukakin Sarki, da yadda zai yi koyi da su waɗannan sahabban na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ban sani ba, za mu je kai tsaye wajen neman darussan ko kuma duk an mance ma abin da aka karanta. Amrun. Eh? To kusan dai sai an koma baya, ko da sai a yi abin da ake ce ma ɗan ɗauraya haka. To mu koma baya sai mu ci gaba muna kamar ta tsari na tattaunawa. A farkon tarihin nasa a shafi na 415, an buɗe tarihin nasa da maganar Umar bin Khattab, sarkin Amirul Mu'minin Umar bin Khattab, wanda ya ce, "Ma sadaqani ahadun منذ استخلفت كما صدقني الربيع bin Ziyad." Yace tun lokacin da aka naɗa ni a matsayin Shugaba babu wanda za ka ce ya feɗe man gaskiya kai tsaye gaba da gaba, babu wani shakku, babu wani jin nauyi, ya gaya man gaskiya gaba da gaba kamar yadda Ar-Rabi' bin Ziyad al-Harithi ya yi. Kuma tun daga farawa ya nuna irin kasancewar shi jarumi ne shi na faɗin gaskiya da kuma yi ma shugaba nasiha, wanda yake a tsarin shugabanci a yanzu ba abin da ake ma shugaba sai fadanci. An san cewa idan magana ce ya yi, an san cewa ƙarya yake, shi ma ya san cewa ƙarya yake, amma kuma akan haka za a ce abun ba taɓa yi kamar shi ba. Shi ne ma Sardauna ma, kaji. Eh, wai shi ne Sardauna. Sannan kan magana kenan. Sannan idan aiki ne, idan ya ce za mu yi kaza ko kuma muna yin kaza, to da yawa wasu abubuwan da zai ce ana yi abu kaza a wuri kaza, shi ma ya san cewa ƙarya yake, ba yin ake yi ba, ko masu jin sun san cewa ba abin da ake a wurin, amma za su ce eh, haka yake. To kun ga irin wannan shi ya kashe shugabanci, shi ya kashe al'umma, shi ya sanya ya zama cewa jama'a duk an zama wato ‘yan fadanci. Saboda haka sai abin da shugaba ya so ya ji shi ne ake gaya masa, abin da ya so ya gani shi ne ake nuna masa. Don haka abubuwa sai su ta kwaɓewa, shi ba a taimaka masa ba, shi kuma bai taimaki al'umma ba, tunda bai ma so a taimaka masa. In ya samu wanda ke faɗa mai gaskiya ɗin, wannan mutumin ya shiga uku, ko dai a kulle ba za a ƙara ganin shugaban ba, ko kuma a maƙala mai wani abu wanda yake ya je ya fama da kanshi ba, kafin ya samu ya warware, to sai an samu damuwa. To wannan ya nuna tun farko irin mai matsayin Ar-Rabi' bin Ziyad al-Harithi a matsayin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jajirtacce, tsayayye akan gaskiya, kuma mai faɗa ma shugaba gaskiya. Za mu ji me ya gaya ma Amirul Mu'minin. A lokacin da aka naɗa Umar bin Khattab, an samu wufudul amsar, wato tawaga tawaga daga garuruwa daban-daban suna ta zuwa ina? Suna ta zuwa Yathriba. Sun san mun ta faɗa cewa Yathriba suna ne na Madina, wanda yake kafin zuwan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga ai ta koma birni. Za ka ko yanzu ma ko maroƙa in suka ɗauki wani babban mutum, sai ka ji ana mashi kirari, ana cewa dawa dawa da kai mene? Wa ya san cikon wannan abu? Dawa da kai birni ne. An gura ko baka taɓa jin wannan ba? Ma'ana shi wannan mutumin idan dai yana wurin, komin daji, kunkumin daji, to dajin ya zama birni saboda shi wannan mutumin da ke wurin. To idan maroƙa za su yi wani kirari su ce dawa da shi birni ne, ina ga kuma komin ƙauyen ƙauye inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mai kuma ya zama almadina. Eh, so kaga Madina ta samu wannan suna saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan tawaga daban-daban waɗanda suke zuwa domin yin abin da ake cewa mubaya ga Umar bin Khattab, duk sanda suka zo sai Umar bin Khattab yana da kwaɗayin ya ji wata magana sabuwa wadda za ta amfane shi a wannan jagoranci da Allah maɗaukin sarki ya ɗora masa, domin ya zama wata nasiha gare shi ko ga abin nan domin ya gudanar da mulkinsa. Kun ga wani kuma darasin wanda zai nuna mana irin bambancin jagorancin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma mai da irin jagorancin da ake a yanzu. Yanzu shugaba baya son ma a gaya mashi gaskiya, saboda dama niyyar da ya hau da ita dama bai hau da niyyar yin adalci ba ko kuma tsare dukiyar jama'a ko yi masu adalci ba. Saboda haka duk wanda zai gaya mashi wani abu wanda zai takura hanyar abin da yake so ya ɗiba idan na ɗiba ne, ko kuma waɗanda yake so ya ma rashin adalci da rashin adalci ne, to bai son ya ji maganar wannan. To shi fa Umar bin Khattab duk waɗanda suka zo a matsayinsu na baƙi yana fatan, yana sauraren ya ji akwai wani saƙo da za su faɗa masa da wasu nasihohi wanda za su yi masa wanda yake za su taimaka masa wajen abin nan, wajen mulkinsa. To haka dai mutane suka dinga zuwa, a falam ya ƙulu shay'an, za ka ga cewa kowa ya zo dai bai faɗan komai. A wannan tawaga waɗanda suka zo inda yake akwai shi wannan shi Arabi. To shi da kansa faltafata ila rajulin tawassama fihi alkhair. Shi da kansa Umar bin Khattab sai ya juya ya kalli wani daga cikin 'yan tawagar mutanen nan, tunda bai san su ba. Wani daga cikin mutanen wanda yake akwai alamun alkhairi tare da shi. Daga ganin fuskarsa akwai alamun cewa alheri tare da shi. Sai ya ce masa, haba ma hati ma inda ya ce mashi, to kai ka faɗi abin da ke tare da kai ko kuma ka bani naka guzurin. To shine sai ya ce masa, gashi nan a paragraph na ƙarshe, fa hamida rajulu Allah wa afna alaihi thumma qala. Sai shi wannan mutumin da Umar bin Khattab ya nuna cewa ya kawo nashi gudunmuwar, sai ya fara da godiya ga Allah madaukakin sarki. Sa'an nan ya yabo ga Allah madaukakin sarki, sai ya ce, gashi nan, innaka ya amiral mu'minina ma wallita amra hadhihi al-ummati illa ibtila'an min Allah azza wa jalla ibtalaka bihi, fattaqillaha fima wallita wa'lam annahu law dallat shatun bi shati'il furat lasu'ilta anha yawm al-qiyamah. Ji abin da ya ce masa, magana kai tsaye, magana mai ƙarfi, ba tare da duba cewa a'a shugaba ne, ko zai yi fushi da shi, ko zai sa a yi gaba da shi, ko wani abun da ya kamata kai ce ya sarkin muminai ko shugaban muminai ce ma wallita amra hadhihi al-ummati illa ibtila'an min Allah. Ce ba hakko dan komai yasa aka ɗora maka wannan shugabancin ba, ba abun murna ba ne ba, kawai ibtila'i ne daga Allah madaukakin sarki, Allah ya jarabce ka. To kai yanzu wani ɗan siyasa ya ci sanata ko ya ci gwamna ko ya ci shugaban ƙasa, ka je ka ce mai ibtila'i ne? A yanzu dan girman Allah wannan maganar yaya? Ai wallahi aka fara jifa da kai, aka fara ɗaukan ka ana ƙwallo da kai ma, kai ma kanka ba za ka san inda za ka samu kanka ba. Ka ce ibtila'i ne, maimakon ka zo ka ce kai ai kan abu yayi kyau, kai duniya ta yi daɗi, kai mun ji daɗi, abubuwa sun yi kaza, kai mun abun nan, dangi da kowa da kowa za su ce to mun warke ko? Kuma ya magana wa ɗan masanin Kano, Allah ya ji kansa, yake cewa yanzu idan aka naɗa shugaba, musamman ofis wanda yake mai abubuwa, to duk wanda zai kira shi, duk wanda yake zaton cewa zai gaya mashi gaskiya, to wanda zai cusa shi a cikin bala'i. Ya ce kawunsa idan ya kira shi ko babansa, in ya ware cikin ɗaki, abin da zai ce mai, to ɗan banza, in ba kai halin naka na rashin kirki ba, kafin lokaci kaza don mun warke. Wai halin banzan shine mai ya tsare gaskiya. Mun san halin naka, dama kai abun nan ne, matsiyaci ne, to in ba kai halin naka na tsiya ba, kafin nan dukkan gabaki ɗaya mun more. Kaga abin da yake ce mashi, ya je ya sata ya kawo musu. To in wanda yake mafi kusa gare ka, kuma mafi girman matsayi a gare ka a matsayin abin nan, wa ko kanan uba ko kanan uwa ko wani abin da ya kama da haka, shi irin wasiyyan da ya maka haka kenan, to ina ga kuma abokai, eh? Ina ga maƙwabta, ina ga wane ne da sauransu. To shi ya sanya ya zama cewa dama shugabanci yanzu yake a lalace. Tun farko shi shugaban ma da yake shiga bai shiga da niyyan dama ya yi gyaran ba, bai shiga da niyyan ya yi adalcin ba, bai shiga da niyyan ya zama cewa ya kuɓuta a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. A'a, Ya shiga ne kaman ka buɗe kanti a wata market, kasuwanci ne, ya yi zubi. Ko kuma ƙila idan baya da ƙwari sosai, akwai wani ubangidan shi wanda yake shi ne ma Yemen ya yi abin da ake cewa ya yi sponsor ɗinsa. Saboda haka kai wani ya tsaya ma ya kashe ma kuɗi biliyoyi, sa'an nan a ce maganan ka fara maganan za ka yi wa mutane aiki ko ka ba su ruwan sha ko ka masu asibiti ko ka menene, ai kai kanka ma baka warware ba tukunna. Sai ka ɗiba ka ɗiba ka ɗan fara cika, sa'an nan sai ka fara ƙaryace-ƙaryacen cewa za ku yi aiki kaza, za ku yi aiki kaza. To duk haka abubuwan suke a yanzu. Idan gwamna ne wanda ya ɗora da kuɗin jihar za a ɗiba iyakar so da na ƙarya da na gaskiya a yi mashi kamfen. Saboda haka zai yiwu ma kafin ya zama cewa an ma yi zaɓen ko an menene, sai an sa hannu an yi yarjejeniya cewa ga abin da za a riƙa bashi duk jiha duk wata, sai an bashi biliyan kaza shi kaɗai fa. Duk ina miliyoyin mutanen, maganan ruwan shan su, maganan asibitin su, maganan ilimin su, maganan lafiyar su, maganan wane ne, gabaki ɗaya ba a wannan magana. To abubuwa shi sanya suka lalace, wanda za mu gane irin bambanci da ke tsakanin jagoranci a yanzu da wanda sahabban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi. Allah madaukakin sarki ya tsayar da mu, Allah ya amintar da mu. To mun ji abin da ya gaya muku cewa wannan fa shugabancin da aka ɗora maka to ibtila'i ne wanda Allah madaukakin sarki ya jarrace ka da shi, ya ce fattaqillaha fi ma wallita. Saboda haka nan ka ji tsoron Allah akan wanda aka ɗora maka aka jibintar da kai akan su. Kuma ka sani cewa da a ce ba wai mutum ba, a ce akuya ko wani rago a can nesa bakin wani kogi ko bakin wani abin nan teku ya zama cewa ya wahala ko ya ɓata ko ya shiga cikin wani tashin hankali, to lasu ilta anha yawmal qiyamah, tabbas sai an tambaye ka dangane da ita ranar tashin alkiyama. Yanzu ka je ka ga ma wani gwamna haka wanda kullum sai an kashe ba ɗan adam, ba ma maganan awaki ko shanu ko wane ne ba, ƴan adam sai ka ji cewa an kashe adadi kaza, an kwashi adadi kaza, an yi wane ne kaza, kuma ya kwanta ya baccin sa lafiya. Kuma ba mamaki ma ba za ka same shi a jihar nasa ba, ba mamaki yana nan ya tare, yana nan Abuja. Ba mamaki a wannan halin zai tashi sai America, sai Dubai, sai London, sai wane ne, shi da iyalansa. Kaga ai akwai musiba cikin al'amari. Allah ya sauka mana. To wannan magana da Arabi yayi, aka ce fa ajhasha Umar bil buka'i, kawai Umar radiyallahu anhu ko ya fashe da kuka, ya fashe da kuka akan wannan magana mai ƙarfi da Arabi ya gaya mashi. A lokacin nan ne ya wannan maganan wanda aka buɗe tarihin Arabi ɗin da shi, ya ce ma sadaqani ahadun منذ استخلفت kama sadaqtani faman anta. Tun da aka naɗa ni shugabanci ɗin nan babu wanda ya fara gaskiya kai tsaye ya gaya mani kamar yadda kai mani. Shin kai kan kai wane ne ya kwa? Wane ne kai? Shine a lokacin ya ce masa ga sunansa Ar-Rabi'u bin Ziyad al-Harithi. To shi Umar bai san shi ba, amma ya san dan uwansa. Shine sai ya tambaye shi ya ce kai ne ma'ana aqu Muhajir bin Ziyad, ma'ana kai ne dan uwan Muhajir bin Ziyad? Ya ce na'am. Shikenan ya ce eh shine. To wannan magana ta sanya Umar ya ne ya makin dinsa, domin ya ga alheri tare da shi. Kaga yanzu idan makin ne na yanzu, ma'ana to sai dai a haɗa mutum da ana SSS a rinka bin shi. Idan ya fita waje can ma akwai ana bin shi kafa da kafa, mataki mataki, duk inda ya shiga da inda ya yi wani da abubuwan da ya aje da wanda ya aje da wanda ya saya da wane ne, komai sai an tattaro bayanai. Saboda haka ana da bayanan shi a hannu. To shi kuma Umar radiyallahu anhu da ya ce a lura da shi, yana so ya ga irin baiwar da Allah madaukin sarki ya mashi, ta yadda yake ko zai iya bashi appointment domin ya taimaka ma gudanar da mulki.
To bayan da majalisa ta tashi shine aka ce falamman qaddal majlisu da'a Umar bin Khattab Aba Musa al-Ash'ari. Bayan majalisa ta tashi sai Umar bin Khattab ya kira Abu Musa al-Ash'ari, ya gaya masa, ya ce masa taharra amran Rabi', ya ce ya binciki halaye, ya tsaya ya nazari, ya monitoring kenan na al'amarin Rabi'. In har ya zama cewa sadiqan fihi, in dai abin da ya faɗa ɗin nan har a zuci ne, to fa inna fihi khairan kathira, to akwai alheri mai yawa tare da shi. Saboda haka nan wa aunan lana ala hadha al-amr, kuma zai zama mana wani taimako, zai zama mana wani mataimaki wanda zai ba da gudunmuwa mai girma akan sauke wannan nauyi da Allah madaukakin sarki ya dora mana. Wasta'milhu waqtub li bi khabarihi, saboda haka nan sai ka bashi aiki, a zo min kuma da labaransa. To mun ji yadda ta kwashe a wannan faifan, yadda Umar radiyallahu anhu ya ce a yi wannan a bibiyi al'amarin Arabi bin Ziyadin al-Harithi domin a gane, a tantance irin nagartansa, domin akwai alaman cewa zai zama mai taimako cikin harkar da ta shafi jagoranci wanda Allah madaukakin sarki ya dora ma Umar ibn Khattabi, Allah madaukakin sarki ya yarda da shi. To ana nan ana nan ba da dadewa ba sai lam yamdi ala zalika al-yawm ghayra qalilin hatta a'adda Abu Musa al-Ash'ari jayshan li fathi Manazir. To ba da dadewa ba bayan wannan tattaunawa da ta faru, Abu Musa al-Ash'ari ya haɗa wata runduna domin yaƙar wani gari da ake cewa Manazir min ardi Ahwaz. To saboda haka a sanadiyar umarnin da khalifa ya bayar sai ya sa mai wa ja'ala fil jayshi Arabi bin Ziyad wa akahu al-Muhajir. Sai Abu Musa ya haɗa cikin wannan rundunar, cikin wannan tawagar sojojin, ya sanya Muhajir, ma'ana ɗan uwan ko kuma a ce yayan shi Rabi ɗin da kuma Rabi ɗin a cikin wannan rundunar. Saboda haka suka tafi aka fara yaƙi. Sai ya zama cewa kuma aka samu cirjiya, aka samu wato wahala, ya zama cewa an kashe da yawa daga cikin abin nan sahabbai sun yi shahada da yawa da yawansu, saboda a lokacin nan suna yaƙi alhali kuma suna azumi. Ga yaƙi ga azumi. Shine ina ji muka ce to yanzu fa za ka ga cewa a mutum rafkeken ƙato da shi, azumi na zuwa sai ya fara zuwa ya je wurin wani malai ce ai ni dai an sannan kaza kaza, to yaya maganar ciyarwa? Ka gani bai ma jira malamin ya bashi fatawa ya ce mai ga irin abin nan hukuncin da zai, a shi kawai ya yanke dama ciyarwa zai yi. Saboda haka nan so yake kawai ta cin abincin. Hausa ba ta tashi sai Ramadan ya gabato. Allah ya sauka. To shikenan a nan wurin, tun daga nan wurin aka fara gane irin gudunmuwan da Rabi bin Ziyadin yake bayarwa. Lokacin da ya lura cewa gaskiya an samu damuwa, da yawa daga cikin wannan dakarun musulmai ana ta kashe su, saboda haka nan an samu cirjiya mai yawa. Falamma ra'a Muhajir aqu ar-Rabi bin Ziyad anna al-qatla qad kathura fi sufuf al-muslimina azama an yashriya nafsahu qira'a mardatillah. A lokacin nan shi dan uwan na Abu Musa, ma'ana shi Muhajir, a lokacin nan ya kudurta cewa kawai daga yadda abubuwa suka kasance kawai shi zai yi kundun bala, kawai ya sayar da ransa ga baki ɗaya ga Allah madaukakin sarki, ya samu shahada domin ya shiga aljanna. Saboda haka fa tahannaba wa takaffana wa ausa akahu. Saboda me? Saboda haka tahannaba hanut, sai ya daddangwala mu kansa turare. Kun san in aka yi wankan gawa, ana sanya mu gawa turare ko? Yawwa, ya sanya mu kansa, ya mai da kanshi kawai gashi nan kawai ya ɗauka cewa ma ya riga ya mutu, gawa ne kawai shi. Ya sa mu kanshi ta turare, ya yi nemi likafaninsa kawai, ya wasiya ɗan uwansa cewa kawai shi fa zai danna kawai duk yadda ta kare shi zai je ya yi shahada. Haka Arabi bin Ziyadin da ya ga haka sai ya tafi wajen Abu Musa al-Ash'ari. Kun ga duk ba wanda ya tunanin cewa ya je ya gaya ma kwamanda halin da ake ciki, saboda haka ya kamata da kwamanda ya wani abu. Ya ce masa qad azma'a an yashriya nafsahu wa huwa sa'im, yana azumi fa amma bai karya azumi ba. Wal muslimuna qad ijtama'a alaihim min waqa'ati al-harb, sa'annan kuma ga wahalan yaƙi yayi wa ta ɓangaren musulmai, wa shiddati sawmi, da tsananin azumi, ma auhana azaimhum, wanda yake ya raunana abin nan azaman su da kuma wato ƙarfin su, kuma sun ki su sha ruwa. A lokacin nan ne ya je ya ce ma abin nan, ya gaya ma Abu Musa al-Ash'ari to ba ga abin da ake ciki, saboda haka nan ya kamata ya ɗauki mataki. Lokacin nan Abu Musa al-Ash'ari shi kuma ya ce to ya lizimta ma kowa, kowa ya sha ruwa, shi da kansa tukunna. Falamma ya lizimta ma kowa ya sha ruwa, to wannan ya sa muhajir ya ɗan ɗauki ruwan ya ɗan sha ɗan kaɗan, ya ce wallahi ba wai ya sha wannan ruwa saboda me, saboda kishi ba. Ya ce falamma sami al-muhajir maqalatahu jara'a jur'atan min al-ma, sai ya ɗan kuta ruwa kaɗan, ya ce wallahi ma sharibtu min adashin walakinnani amrartu azamata amiri. Ya ce wallahi ban sha ruwan nan dan kishi ba, kawai ya sha ne saboda kwamanda ya riga ya ba da umarnin cewa kowa ya sha, shi ya sanya ya ci. Haka nan ya danna ya shiga, aka yi ta yaƙi har ya yi abin da ya shahada. To nan za mu dakata saboda lokaci. Insha Allah sati na gaba sai mu fitar da darussan da muka koya. Insha Allah kafin nan wurin kowa ya yi nazari dan ya zama cewa a zo da darussan daga baya sai mu shiga sahabin da ke gaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mun dace, Allah madaukin sarki ya ba mu ikon yin koyi da waɗannan bayan Allah. Allah ya wasa'a rahamar su, Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya sanya mu dace, haɗa mu da su a gidan aljanna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.